Nazarta TV.
Kundin littattafan Hausa.
Barkanmu da jimirin sauraron littafin Fansa da ke zuwar muku a tashar Nazarta TV. A baya mun tsaya ne kamar haka.
Na shiga wani rayuwa mara daɗi, mara ‘'yanci, rayuwar wahala da yunwa. Share hawayen fuskarta ta yi ta ci gaba. Bayan mun rabu da su Malika, wani gida Anti Binta ta kai ni wanda babu abin da nake a gidan sai
Ku biyo mu a sannu a sannu, za mu ɗora ne kamar haka.
Sai tsantsar bauta wa mutanen gidan tare da yaransu. Shekaru na 5 a lokacin, amma irin bautar da nake ya wuce shekaruna. Sai da na shekara 2 gidan ina musu bauta, babu sannu bare na gode. Tun ban saba ba har ya zamar min jiki. Bayan na shekara gidan shine ta zo ta ɗauke ni ta kai ni gidan ƙawarta. Haka ita ma ta ɗaura min wata azaba wanda ya fi na gidan da na baro. Haka zan zauna na jibgi aiki, amma ko abinci ba za a bani ba. Haka rayuwata ta kasance cikin rashin jin daɗi da kwanciyar hankali, wanda har sai da na kamu da ciwon zuciya saboda tsabar tunani da ƙunci da ta min yawa, wanda har yanzu ina tare da ciwon zuciya. To duk da haka bai sa matar ta tausayi na ba, babu ruwanta da halin da nake ciki. Haka na ci gaba da rayuwa, babu mai jin tausayi na a gidan sai mai gadinta, wanda dama shi ma ba jin daɗin zama da ita yake ba, kawai yana zaune ne don ba shi da yanda zai yi, kuma yana da iyalai. Kwatsam wata rana na tashi bana jin daɗi, na sanar da ita. Buɗan bakinta ta ce ita ina ruwanta, kar dai ta dawo ta samu ban gama duk aikin da zan yi ba. Ta fice ta bar ni gun ina zubar da ƙwallon baƙin ciki. Haka na tashi na yi duk abin da na ga zan iya, wanda na ga ba zan iya ba kuma na bari na je na kwanta. Ni dai ba bacci nake ba, kuma ni ba tunani nake ba. Can sai na ji abu na taso min kamar tashin zuciya tare da yunƙurin yin amai. Ban ankara ba na ji cikina ya fara murɗawa kamar zan mutu. Ihu na saki wanda har sai da in ƙofar gida suka ji. Da sauri mai gadi ya shigo, yana gani na cikin jini sai aman jini nake yi. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Haka ya sunkute ni sai asibiti, da ƙyar likitoci suka karɓe ni aka shiga da ni. Gida ya koma da niyyar faɗa ma Hajiya halin da nake ciki, kuma daga ƙarshe ya yanke hukuncin ba zai faɗa ba saboda ya ga irin wahalar da nake sha. Yana shiga ya ga Hajiya kamar mahaukaciya ta fito tana neman sa. Tana ganin shigowan shi ta yo inda yake cikin zafin nama ta ce, "Ina Zara?" Jikinsa na rawa ya ce, "Ban san inda take ba, Hajiya." Lan ta fara balbalin masifa ma tsohon da zai iya haifanta. "Kai wani irin jaki ne, jahili dabba, dama tun can ina cike da kai. Me ye amfanin ka, aikin me kake min? In ban da jakanta, gashi yanzu ka bar yar da aka ban ajiya ta tafi, to kai ma ka je, na sallame ka daga yau." Allah sarki baba da ya ji batun sallama sai ya fara hawaye, yana roƙon ta yi haƙuri, har ƙasa ya durƙusa ya ce idan ya bar gidan ba shi da inda za shi, kuma yana da iyalai. Ɗan kuɗin da yake samu da shi yake ciyar da su. Nan ta gama zage shi kuma ta ce ba za ta dawo da shi ba. Gara ma ya haƙura ya koma karkara. Haka ko babu yanda ya iya, haka ya koma asibiti. Ɗan kuɗin da ya tara da su ya mun jinya har na samu sauƙi. Sannan ya ɗauke ni muka koma ƙauyensu, can ƙauyen Nasarawa State. Matar shi ta karɓe ni hannu bibbiyu kuma ta nuna za ta zauna da ni bayan baba mai gadi ya bata labarin rayuwata. Yana da yara biyu mata, uku maza, kuma duk yara ne. Haka na ci gaba da rayuwata cikin walwala da kwanciyar hankali. Sai dai kuma matsala ɗaya muke fuskanta shine rashin abinci. Dan baba ba shi da aiki kuma ba shi da jarin da zai na juyawa, sai dai ya je gonar mutane idan ya samu aiki ya yi. A nan yake ɗan samun abinci. Idan ya samu a ci, idan bai samu ba mu haƙura. To sai daga baya inna matarsa ta fara yin kunun siyarwa. Muna ɗauka ni da wata 'yarsa da ba za ta wuce shekara 5 a lokacin ba. Muna zuwa kasuwa muna saida. Shekaru na 7 a gidan na girma, na dawo budurwa lokacin shekara na 17. Na ga zaman talaucin ya yi yawa, dama kuma ina da burin ɗaukar fansa a gidan Anti Binta. Hakan ya sa na samu baba na masa bayanin komai kuma ban ɓoye masa ba, ya kuma amince min. To kun ji takaitaccen labari na. Hawaye Minal ke yi sosai ta ce, "Lalle Zara kin ga rayuwa. Yanzu ita ɗayar matar tana raye?" Wallahi ban sani ba, don tun ranar da na bar gidanta ban kuma bibiyanta ba. Kuma ban ga suna hulɗa da Anti Binta ba, sai dai babana wataƙila ya sani. Barista Abbas ne ya ce, "To kina da namba ɗin shi?" "Eh, ina da shi, wayata ta faɗi, amma gashi." Ta miƙa masa wata fefa mai ɗauke da namba ɗin a jiki. Minal ce ta ce, "To Zara, yanzu 'yan sanda za su tafi da ke, ki kwantar da hankalinki, insha Allah za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga mun ƙwatar muku haƙƙinku."
To mun gode, Allah ya baku dama, cewar Zara. Bayan fitar su Barista Abbas ba su wuce ko ina ba sai gidan SS Tafida don bincike. Ita ko Zara gidan ajiya aka maida ta. Tana shiga ta yi kan Malika ta rungume ta tana, "Sister, ashe da rabon zan sake ganin ku a doron ƙasa," tana yi tana kuka. Ita dai Malika abin ya ɗaure mata kai, nan ta ajiye Zara tana tambayanta. Nan Zara ta kwashe labarin ta tas ta basu, dukkan su ukun suka rungume juna suna kukan farin ciki. Wayyo ‘yan uwa mai daɗi, duk wanda ya rasa ƙanwar shi ko yayar shi ina tausaya masa. Su Malika suna cikin farin ciki mara misaltuwa. Malika ce ta ɗago manya-manyan idanunta da suka koma jazir kamar garwashin wuta, ta sauke su kan Nawal ta ce, "Yanzu Zara, kina nufin ki ce min kina ɗauke da ciwon zuciya?" Zara na kuka ta girgiza mata kai alamar eh, har yanzu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma Allah. Kafin Malika ta ƙarasa furta abin da take da niyyar furtawa, Zara ta yi saurin toshe mata baki ta ce, "Kar ki musu mugun fata sis, Allah zai mana sakayya a lahira." Ahlam ce ta ce, Zara kenan, mugun fata kuma na nawa? Tun yaushe muke musu? Ai sun cancanci fiye da haka ma, kuma ni kullum addu'a ta shine Allah ya sa SS Tafida yayi mutuwar wulakanci. Da sauri Malika ta ce, "Amin." Sun jima suna hira cikin farin ciki da jin daɗi mara misaltuwa. Kowa sai ba da labarin rayuwarsa yake. A ɓangaren su Barista Abbas kam sun yi iya binciken da za su iya gidan SS Tafida, kuma sun samu wasu abubuwan da ba su yi tsammani ba. Sai dai kuma kash, takamaiman abin da ya kai su ba su samu ba ko da guda ɗaya daga ciki. Don sun samu cameras ɗin duk ukun, amma duk an cire memory ɗin ciki. Disc ɗin kuma sun yi duba sosai, shi ma ba su gani ba. Hotel ɗin da Judge Muktar ya sauka suka koma don yi masa bayani. Ƙwanƙwasawa suka sai da aka ba su izini sannan suka shiga. Zaune suka same shi, shi da Hajiya na taya shi gyara wasu takardu. Yana ganin sun shigo ya tsaya da gyara. Barista Abbas ne ya fara magana. "Sir, barka da yamma." "Yau barka dai Barista Abbas. Allah ya sa dai an dace." "Amin, amma gaskiya sir ba a dace ba." "What? Ban gane ba. Ban gane ba Abbas, kana nufin ka ce babu wani information da kuka zo min da shi?" Cewar Judge Muktar. "No sir, akwai, sai dai batun cameras ɗin da kace mu je Malika ta sanar da mu inda suke, mun je kuma ta sanar da mu, sai dai kuma lokacin da muka je gaskiya ba mu samu memory a cikin cameras ɗin ba. Ga masu mun taho da su. To, maganar wancan yarinyar fa, ita ma mun je mun same ta, ashe ita ce Zara ƙanwar Malika." Da sauri Hajiya ta zabura ta miƙe tana faɗin, "Da gaske?" Barista Minal ce ta ce, "Eh, da gaske ne Hajiya, ita ce Zaran da take faɗa." Komawa Hajiya ta yi ta zauna tana mai gode wa Allah da ya sa Malika ta ga ƙanwarta. Bayan sun gama gaya wa Judge Muktar komai ne sai suka bashi labarin irin wahalhalun da Zara ta sha bayan rabuwanta da sauran 'yan uwanta, kuma suka shaida masa cewa shi Barista Abbas zai tafi Nasarawa wurin baban Zara, ita kuma Minal za ta tafi Kano don wasu 'yan bincike akan SS Tafida. After 8 days komai yana tafiya normal. Barista Abbas har ya je Nasarawa sun gana da Baba Mai Gadi, kuma ya tabbatar masa da cewa zai zo ranar da za a shiga kotu ya ba da shaida, kuma ya masa kwatancen gidan matar da ta ba wa Zara wuya a cikin garin Abuja. A ɓangaren Minal ma ta je ta yi bincike sosai a garin Kano. A cikin bincikenta ta binciko wani tsoho wanda ya san komai na daga alaƙan SS Tafida da amininsa har izuwa rasuwar shi. Ranar da za a kuma shiga kotu dai ya zagayo. Yau ma kamar kullum cike kotu yake maƙil da jama'a, kowa ya yi shiru ana jiran shigowar kuliya. Ƙarfe 9 daidai kuliya ya shigo cikin kotun sanye da kaya irin nasu. Yana shiga duk mutanen cikin kotun suka miƙe tsaye, sai da ya je gurin zaman sa ya zauna tukun su ma suka koma suka zauna. Ba tare da ɓata lokaci ba alƙali ya ba da damar a ci gaba da gabatar da shari'a daga inda aka tsaya. Babu ɓata lokaci Barista Sunusi ya miƙe tare da faɗin, "Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani damar gabatar da shaida na." Babu ɓata lokaci alƙali ya ce, "Kotu ta baka dama." Nan Barista Sunusi ya kira Hajiya Asabe domin ba da shaida. Hajiya Asabe ta fito ta yi rantsuwa ta tabbatar wa kotu ba za ta faɗi komai ba face gaskiya. Lokacin da Barista Abbas da Minal suka ga Hajiya Asabe ba ƙaramin razana suka yi ba, ba ma su kaɗai ba, har Nawal sai da ta razana. Satar kallon Barista Abbas Barista Sunusi ya yi tare da masa wani shu'umin murmushi wanda ban san ta ya zan iya fassara muku shi ba. Komawa ya yi da kallon shi kan Hajiya Asabe. "Malama Asabe, muna so ki ba mu ɗan takaitaccen labari game da halin marigayiya Hajiya Binta da kuma Alhaji Tafida." Jikinta na ɓari ta fara magana kamar haka. "Ni suna na Hajiya Asabe, ni ƙawar Hajiya Binta ce, tun muna 'yan mata na santa, kuma ita ma ta sani, haka Alhaji Tafida ma duk tare muke har da shi. Na ji duk labarin da waɗanda ake tuhuma Da laifi suka bayar akan SS Tafida da kuma Hajiya Binta. Gaskiya abin da suka faɗa ba gaskiya bane, dan Alhaji Tafida mutumin kirki ne kuma kowa ya sani. Na daɗe da shi shekara da shekaru, ban taɓa jin an ce yayi kisa ba. Haka ma Hajiya Binta, ita ma mutuniyar kirki ce, babu ruwanta. Kuma batun cewa da Ahlan tai na an kawo ta gidana, wallahi ƙarya take, sharri ne, ban taɓa ganin ta ba sai yau. Nan Barista Sunusi ya yi ta mata tambayoyi tana amsawa, sai da ya gama sannan ya koma ya zauna. Kuliya ne ya ɗago ya kalli inda su Barista Abbas suke zaune ya ce, "Lauyan waɗanda ake tuhuma da laifi, ko kuna da abubuwan da za ku ce?" Duk cikin Barista Abbas ya mutu don yana tunanin ba za su yi nasara ba. Gashi duk shaidun nasu babu wanda ya halarci kotu. Ita kuwa Hajiya Asabe da suke tsammanin za ta zo, gashi ta koma side ɗin su SS Tafida. To fa, ko su Barista Abbas za su yi nasara? Mu je zuwa dai, za ku ji komai. Barista Minal ce ta miƙe ta bawa Kuliya amsa, sannan ta fita ta je inda Hajiya Asabe ke tsaye. Tana isa ta jefe ta da wani irin kallon tuhuma wanda ya sa Hajiya Asabe ƙara razana. Bata razana sosai ba sai da ta ji Minal ta jefo mata wata tambaya wanda bata yi tsammanin shi ba. "Malama Asabe, kin ce tun kina budurwa kuke tare da marigayiya da kuma Alhaji Tafida. Ko za ki iya faɗa mana kaɗan daga cikin alaƙarsa da Alhaji Salisu Mai Naira?" Zaro ido ta yi waje ta fara inda inda, don ita bata ma san komai akan alaƙarsu ba. To gaskiya to abokai ne dai sosai kuma aminan juna. Kullum tare suke komai, kowa ya san sirrin kowa. Kallonta Minal ta yi tare da rashin gamsuwa da zancenta. Ta kuma jefa mata wani tambayan. "Kin ce aminai ne sosai. Mun yarda da hakan kuma mun amince, amma me yasa aka fara zargin Alhaji Tafida da shi ɗan shan jini ne, kuma me yasa aka yi zargin shi ne ya bada aminin nasa?" Zaro ido ta fara yi waje ta rasa amsar da za ta bayar. Da sauri Barista Sunusi ya miƙe tare da faɗin, "Objection, my lord, tambayoyin da Barista Minal ke mata sun yi yawa." Ɗagowa Kuliya yayi ya ce, "Hakan shine daidai." Amsa Hajiya Asabe ta fara bata. To dalilin da yasa ake zargin shi ɗan shan jini ne shine dan an ga Allah ya azurta shi cikin ƙanƙanin lokaci, zargin kuma shi ya bada amininsa sharri ne kawai, dan an ga shi ma Allah ya ɗaukaka shi. A nan Minal ta tsaya da tambayoyinta ta koma ta zauna, zuciyarta cike da kunci da kuma haushin rashin ganin shaidunsu ko da guda ɗaya. Tana komawa Barista Sunusi ya fito ya ci gaba da gabatar da shaidunsa, ya koma ya zauna. Nan Kuliya ya tambayi ko su Barista Abbas suna da tambaya. Tsabar takaici da haushi kwata-kwata zaman yau bai musu daɗi ba. Suka ce ba su da shi. Aiko Barista Sunusi suna jin haka yayi wani murmushin mugunta ya tashi ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina da abin cewa, ina so kotu ta bani damar faɗa." Sai da alƙali ya gama 'yan rubuce-rubucensa sannan ya ɗago fuska a ɗaure, don yau ba ƙaramin ɓacin rai ya shiga ba, ya ce, "Kotu ta baka dama." Nan ya fito ya fara magana kamar haka: "Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu mai adalci da ta yi adalci wurin hukunta waɗanda ake tuhuma da laifi, duba ga yanda suka ɓata wa babban ɗan siyasar ƙasar nan, wato Alhaji Tafida, suna a bisa ƙazafin da suka yi masa wanda hakan ba gaskiya ba ne. Ina so kotu ta yi duba ga hakan wajen cin taron su tare da yanke musu hukunci daidai da laifinsu, don ba su da ƙwaƙƙwaran hujja da shaida da zai nuna mana abin da suke faɗa gaskiya ne. Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta yi duba ga wannan." Ya ɗan rusuna sannan ya koma wurin zamansa. Kotun shiru yayi, kowa yana jiran ya ji hukuncin da Kuliya zai yanke. Sai da ya kai wurin minti 20 yana 'yan wasu rubuce-rubuce sannan ya ɗago ya ciro wani hankici ya share gumin fuskarsa, ya cire tabaran da ke manne a fuskarsa ya ce, "Lauyan wanda ake tuhuma da laifi, ko kuna da abin da za ku ce?" Sai a lokacin Barista Abbas ya miƙe, don tun da aka fara gabatar da ƙaran bai ce komai ba tun da ya ga Hajiya Asabe tare da su Barista Sunusi. "Ya mai girma mai shari'a, ina so wannan kotu mai adalci da ta ɗan ba mu last chance don mu ma mu gabatar da shaidunmu." Nan Kuliya ya ce, "Kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa 5 ga wata." Nan kowa ya miƙe, alƙali ya tattara komatsansa ya baza babbar rigarsa ya yi waje. Sannan 'yan cikin kotun ma suka fara firfita. Barista Abbas da Minal suna fita suka nemi wuri suka zauna suna tunanin abin yi kafin 5 ga wata. Barista Sunusi ne ya nufo inda suke yana murmushi, yana zuwa ya miƙa wa Barista Abbas hannu don su gaisa. Amma Barista Abbas sai ya yi kamar bai san ya zo ba. Murmushi Barista Sunusi ya yi ya ce, "Ku daina ɓata time ɗinku a abun da kuka san ba za ku yi nasara ba. Because wallahi ni na san ba za ku taɓa winning ba. Ina mai baku shawara da ku yi gaggawan watsi da shari'ar nan kawai." Barista Minal ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Ba za mu yi watsi da ƙarar nan ba, insha Allahu komai zai fito. Allah ya nuna mana ranar komawa kotun, za ka sha mamaki." Murmushi yayi ya ce, "Ke kuma Asuwa, yaushe kika fara aikin ma duka duka da har za ki ja da ni? Ki bari waɗanda suka jima a cikinsa su yi magana. Ai abin ba daga nan ba ne.
Kuma insha Allahu ni Barista Minal sai na baka mamaki, sai na nuna maka rashin iyawata. Shi dai Barista Abbas jin su kawai yake, duk abin da suke bai tanka su ba. Bayan Barista Sunusi ya bar kotu, bai wuce ko ina ba sai asibiti gurin SS Tafida. Yana shiga ya same shi zaune ya haɗe kafa da hannu yana kallo kamar ba mara lafiya ba. Shegen jan wuya, na ga shari'ar ku na yau, gaskiya kana ƙoƙari, kuma na ga alamun kamar za mu yi nasara. Insha Allah mu ne, amma Alhaji ya kamata ka ziyarci kotu ranar 5 ga wata, shine last shiga da za a yi, kuma na san yanzu dole za su ƙara bincike sosai kuma za su gano ka samu sauƙi. Dariya SS Tafi da ya sa irin na shegun 'yan duniyan nan ya ce, kar ka damu, zan je insha Allah. Me suke da shi da har za su yi nasara a kaina? Ai har yau ba a haifo wanda zai ci galaba a kaina ba. Dariya mugunta Barista Sunusi ya sa ya ce, Alhaji kana bala'in burge ni wallahi. Ai su kansu lawyers ɗin waɗanda ake tuhuma da laifi sai da na ce su haƙura amma suka ƙi. Ai shi Barista Abbas ya san waye ne, shi yasa bai cika tanka ni ba. Wata mataimakiyarsa ce wadda kwata-kwata bata jima da fara aiki ba take son ja da ni. SS Sabida ne ya ce, to a ci ubanta mana, nawa take kwata-kwata kuma waye ita a ƙasar nan, me take da shi? A'a, rabu da ita kawai Alhaji, manya-manya ma sun goga da ni sun bari, bare wata ita karan kaɗa miya.
Ƙayataccen littafinmu yana nan tafe.
A dalilin ganin da ta ya ja mata ta shiga wani yanayi na ban tausayi.
Ya yanayin yake? Ra'ayi ne ko son zuciya? Mu kasance da ku a wannan littafin domin jin wainar da ake toyawa.
Littafin nan ya